Manya-manya daga cikin darajojin Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babbar darajar Madina shine manzon Allah yana ciki, alaihi salatu wassalam. A nan ya rayu shekara 10, kuma Allah ya karɓi ransa yana Madina a kwance, alaihi salatu wassalam. Wannan shine babban darajar Madina. Abu na biyu, Madina ce gari ɗaya a duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da ko ina kake a duniya ka taso ka dawo Madina. Wato shine garin da aka zaburar da mutane su taso su dawo Madina, kawai su zauna a Madina, har ma in zai yi ka mutu a Madina, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama maka shaida ranar alkiyama. Madina gari ce garin da duk wani yanayi da ya same ka, mai daɗi ko mara daɗi, a Madina, idan kai haƙuri, wannan abin zai zama dalilin kankarar zunubinka da ƙarin darajarka a gurin Allah. Madina ce gari da ya fi kowane gari albarka a duk faɗin duniya, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah ka ninka albarkan Madina ninki biyu akan albarkar da kai wa Maka. Sannan abu na huɗu ko kuma na biyar, Madina ce tafi ko ina daɗin zama a duk duniya. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya addu'a cewa amma akwai wata annoba ko akwai wani bala'i a Madina, a ɗauke shi a kai shi Jihofa. Wannan ya ba wa garin daɗin zama da kuma daɗin wato yanayi na zamantakewa. Sannan abu na shida, annoba ba ta shiga Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a akan Allah kada ya sa annoba ta shiga ta kashe mutane a Madina. Na bakwai, Madina tana kora ashararai kamar yadda zuga zugi yake kankare tsatsa daga jikin ƙarfe ko daga jikin azurfa ko daga jikin zinare. To haka nan Madina take kore waɗanda ba su da imani ko ba su da kirki ko ba su da mutunci, ba sa jin daɗin zama a Madina. Sannan abu na takwas, Dujal ba zai shiga Madina ba. Ko da lokacin bayyana Dujal in ya zo, zai tsaya a bayan gari ne ya kururuwa, sai waɗanda suke sha'awar wato bin ɗabi'a irin ta Dujal sai su fito su bi shi. Sannan na tara, akwai azaba mai tsanani ga wanda ya tayar da fitina a Madina ko ƙirƙiri bid'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya ƙirƙiri bid'a a cikin Madina, wato cin bid'a an fassara shi da tada fitina ko kuma da ƙirƙirar wani abin da babu shi a cikin addini, to la'anta Allah ta hau kansa da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya. Abu na 10, Madina ce kawai a duniya take da masallatai biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya assasa su. Masallacin Ka'aba Annabi Ibrahim ne ya assasa shi kamar yadda za mu ji. Masallacin Al-Aqsa an ce Annabi Ishaqa da Annabi Suleiman sun ba da gudunmawa wajen assasa shi. Shi kuma masallacin Quba da Almasjidin Nabawi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da hannunsa mai albarka ya assasa su. Da haka Madina ce kaɗai take da manya-manyan masallatai guda biyu wanda assasawa da ginawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma wanda ya salla a masallacin Annabi yana da lada 1000 akan kowace sallah. Wanda ya je kuma Quba bayan ya alwala daga masaukinsa zai samu lada kamar yayi umara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama duk Asabar yakan je masallacin Quba daga nan masallacinsa wanda yake Almasjidin Nabawi. Sannan na 11, duk wanda ya fita daga Madina saboda rashin gamsuwa, bai ji daɗin zama a Madina ba, to Allah zai musanya wa Madina wanda ya fi shi. In kuɗi gare ka, in ilimi gare ka, in sarauta gare ka, ko me kake da shi, in ka fita daga Madina don kyamar Madina, to Allah zai musanya wa Madina wanda ya fi ka. Sannan abu na 12, idan alkiyama ta kusa za a yi girgiza, za a yi wata girgiza guda uku. Wannan girgiza da za a yi guda uku, to duk wanda yake a Madina da kafiri da munafiki da wanda bai dace ba, duk za su fita daga Madina, kamar yadda hadisin baya faɗa, Madina kamar zuga-zugi ce, tana fitar da mai tsatsa daga cikinta, tana tantance waɗanda suka cancanta su zauna a cikinta. Sannan na 13, duk wanda ya cuci mutanen Madina, Allah zai narkar da shi kamar yadda wato gishiri ko sukari yake narkewa a cikin ruwa. Haka Allah zai narkar da shi saboda ya cuci mutanen Madina. Haka mutum ya je Madina ya hankali, ya yi taka tsantsan, kai ya cuci Alhaji ko mai umara ko mai ziyara ko ɗan Madina ko bako ko abokin tafiya ka. In ka shiga Madina, ko da cuta a ko ina haramun ce, amma kuma ana ninka mutum alhaki idan ya cuci mutum a Makka ko a Madina. Na 14, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya ya dawo, to yakan yi gaggawa ya shiga Madina, yana saurin shiga Madina, wanda ke nuna mana idan alhazai sun sauka a jirgi, a jirgin ƙasa ko a jirgin sama, ko kuma sun je a motoci, ana sauke mutum ya yi ƙoƙari ya shiga Madina domin ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Abu na 15, Madina ta fi musu alkhairi da sun sani. Lokacin da aka samu buɗin garuruwa da dama, Sai sahabbai suka dinga yin hijira, wasu koma Sham, wasu koma Basra, wasu koma Kufa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi samu buɗe garuruwa, za a samu nasarori a gari, mutane za su dinga ƙauracewa Madina. Sai ce almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Shi yasa sai da Umar yake cewa, ya Allah, ina roƙonka ka azurta ni na yi shahada a birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kuma duk wanda ya mutu a Madina, ni ne zan zame masa mai shaida, ko kuma zan kasance mai ceto a gare shi ranar alkiyama. To sannan yake cewa shine na 16, duk wanda ya samu ikon mutuwa a Madina to ya mutu a can, mutuƙar yana da imani zai shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗiban farko farko. Sannan na 17, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah ta'ala ya ninka albarka a Madina fiye da wacce take a Makka. Wannan albarka, Allah ya ninninka albarka a Makka fiye da a Madina fiye da yadda take a Makka. Yace dhi'fai, ninki biyu. Annabi Ibrahim ya roƙi albarka ta kasance a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, ni kuma ina roƙonka ka ninka albarkar da kai wa Makka, ka ninka irin ta guda biyu a Madina. Na 18, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a cewa Allah ya sa albarka a cikin kwanan awo da mudun awo na mutanen Madina, ya zama duk abin da suka auna yayi albarka. Sannan na 19, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a duk abin da Annabi Ibrahim ya roƙa Maka, Allah ya ba Madina irinsa. Bayan wancan albarka, to duk wani abu da Annabi Ibrahim ya roƙa wa Maka, so Allah ya kawo gurin ya zama mai aminci, Allah ya sa gurin albarka, Allah ya sa zukatan mutane suna sha'awar gurin, suna ƙaunar gurin, Allah ya sa kaza. Duk waɗannan abubuwan da ya roƙa, Allah ya kawo aminci a gurin, ya kawo zaman lafiya, ya kawo alkhairi, ya kawo arziki, ya kawo nutsuwa. To duka waɗannan abubuwan sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka bawa wato Madina irin abin da duk Annabi Ibrahim ya roƙawa Maka. Sannan wato na 20, Madina ce aka yi sallah alƙibla biyu. Wani abin mamaki shine a Madina ne Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira ya zo yana yin sallah yana kallon Baitul Maqdis, har sai da aka yi wata 16 ko wata 17, sannan Allah ta'ala ya wahayi cewa a canza a kalli wato a kalli Ka'aba. To sai ya zama ana da ƙiblatain. Ha akwai wani masallaci ma da ake kiransa Masjidu Qiblatain, wanda sahabbai a lokacin da aya ta sauka da daddare, su kuma suna sallah asuba, ba su san cewa aya ta sauka ta canza alƙibla ba, su kuma suna kallon Baitul Maqdisi sun ba wa alƙibla baya. Sai wani sahabi ya zo zai wuce, shi kuma ya ji aya ta sauka har ya ji an yi sallah da shi a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya wuce su suna sallah, sai ya tsaya a bakin masallaci ya ce musu Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya juya ya kalli Ka'aba. Kawai limamin bai tsaya ba, kawai sai ya juya, sai ya zama an fara sallah ana kallon Baitul Maqdis, an kare ta ana kallon Ka'aba. To zaka shi yasa ake kiran masallacin Qiblatain. Amma dukkan masallatan da suke Madina waɗanda aka fara sallah a cikin su har wata 16 nan, ai duk za a iya siffanta su da Qiblatain. Ma'ana an yi sallah an kalli Baitul Maqdis har tsawon wata 16, sannan Allah ta'ala ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, sannan aka juyo kuma aka dawo ana kallon wato ainihin ana kallon Ka'aba. Sannan guraren ziyara a Madina, kamar yadda muka faɗa, akwai masallatai biyu, akwai makwantai guda uku. Ziyara dama shi sa ake cewa an tafi ziyara Madina. Na farko shine makwantai guda uku, akwai inda Annabi alaihi salatu wasallam yake kwance da Abubakar da Umar cikin ɗakin Nana Aisha ne radiyallahu anha. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam an binne shi ne a cikin ɗakin Nana Aisha. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, sai aka yi ta saɓani a ina ya kamata a binne shi. Wasu ka ce a dawo da shi Maka, a binne shi a Maka tunda nan ne mahaifarsa. Wasu ka ce a kai shi can Baitul Maqdisi, a nan annabawa da yawa suna na aje a binne shi. Wasu ka ce a kai shi Baqiya inda aka binne sauran sahabbai. Wasu ka ce a'a, aka yi ta kawo shawarwari. To sai Sayyidina Abubakar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana ɗaukar ran annabi ne a inda yake so a binne shi. Da haka sai aka binne shi a nan. To lokacin da Sayyidina Abubakar ya wafati, tunda ɗakin yarsa ne, shi ma sai ya nemi alfarma a binne shi a ciki. Sai aka sa shi daidai kafa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kansa daidai kafa Annabi sallallahu alaihi wasallama aka saba shi. To lokacin da Sayyidina Umar shi ma zai yi shahada bayan an ji masa rauni, ya ce a je a nema masa alfarma a wajen Nana Aisha, in ta yadda a binne shi kusa da abokansa. To shine shi ma sai aka sa kansa daidai kafar Sayyidina wato Abubakar, sai ya zama an saba su haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sama, Sayyidina Abubakar yana dan baya baya, shi kuma Sayyidina Umar yana baya baya. To shine aka binne su su uku a cikin ɗakin Nana Aisha. To mutum ya je zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallati da sallama, assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, jazakallahu anna wa anil islam wal muslimina khaira. Ya ce duk wanda ya min sallama, Allah zai dawo min da raina na amsa masa sallamarsa. Sai ya taku ɗaya dama, Sai ya yi masa Sayyidina Abubakar sallama, sai ya yi taku ɗaya hagu, sai dama dai ya ƙara yin dama, ya ƙara yin taku ɗaya dama, sai wa Sayyidina Umar sallama. To wannan su ne wato sallama da zai yi. To sai kuma Baƙi, can kuma Baƙi a nan sahabbai da yawa suke, Sayyidina Usman suna na Aisha, suna na Fatima, duk manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi suna nan. Nan ma ka je kai musu addu'a, kai musu sallama. Addu'a da sallama aka ce kai musu, kai musu addu'a, kai musu sallama, kuma ka tuna lahira. Dalilin zuwa makabarta kenan, a yi addu'a, a yi sallama, a yi musu addu'a Allah ta'ala ya ji kansu, sannan a yi musu sallama, assalamu alaikum dara qaumi mu'minin. Sannan kuma ka yi wato tuna lahira, ka ga cewa yanzu waɗannan bayan Allah da suka fi kowa daraja bayan annabawa yau ga su a kwance, da ka kai ma wataran zaka zo ka kwanta. Sai ka je wajen shuhada Uhud, su ma suna nan su 70, kai musu sallama, kai musu addu'a, kuma ka tuna lahira cewa waɗannan mutane ba fa haka kawai ba ne, sun zo su kare addinin musulunci ne, su 70 suka yi shahada, wani an fille makai, wani an fille maka kafa, wani an caka masa wuka, wani sai da aka samu rauni 70 a jikinsa wajen kare addinin musulunci. To wannan zai sa ka tuna lahira. Sai ko masallatan nan guda biyu, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutum ya dinga wanka, yana yin alwala, yana zuwa yana samun salloli guda biyar, kuma ya shagala da karatun Qur'ani da salatin Annabi da istighfari da hailala a cikin wannan masallaci, da kuma ziyaran gurin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato tsakanin mumbari na da gidana akwai dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna. Sannan kuma sai mutum ya yi alwala ya tafi masallaci na Baki'a, na masallacin Quba, ya je ya sallah raka'a biyu don ya samu ladan wancan umara. Ragowan kuma ziyara da ake dinna tarihi ne, za ku ga muna ziyartar gurare da yawa a Madina domin tuna mutane tarihi da ɗaukan darasi da izina da kuma koyawa mutane juriya wajen ba da kuɗi da dukiya da rayuka wajen taimakon addini da kuma yin aikin kirki domin raya addinin musulunci. Muna fata Allah ya ƙara wato ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma biyayya gare shi zahiri da baɗini. Alhazanmu Allah ya sa su je lafiya su dawo lafiya, Allah ya karɓi aikin hajjinsu, Allah ya sa albarka a ciki. Wassalamu alaikum.